Dakarun sojojin ƙasashen AES sun fito da wani sabon salon yaƙi wanda ya kai su ga samun wata gagarumar nasara a cikin ƙasar Mali. Wannan dakarun da na sojojin ƙasashen AES sun jima suna samun horo dangane da yadda za su yaƙa ta'addanci a cikin ƙasashenmu na AES. A gudanar da wannan horo ne dakarun sojojin suka samu wata gagarumar nasara a jiya a ƙasar Mali, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon wanda muke shirya muku. A wannan karan dai dakarun sojojin sun fito da wani salon yaƙi ne inda suke tafiya da ƙafa suna bincikawa duk inda suke tunanin 'yan ta'adda suna da mafaka a wannan yankin. Wannan dakarun sai da suka samu suka bincike dukkanin wurare, kuma inda ta kai su ga gagarumar nasara kamar yadda kuke gani, inda suka yi nasarar kama manya-manyan kayayyaki na yaƙi tare da motuna da ababen hawa na 'yan ta'adda, wanda wannan gagarumar nasara ce wadda tahiyyar tana tafe ne da ana tafiya da jiragai kamar yadda kuke gani. Wasu motocin suna tafiya da ƙafa ne, wasu dakarun sojoji suna tafiya da ƙafa cikin daji domin bincika inda 'yan ta'addan suke ɓuya, wasu kuma suna cikin motoci. Daga baya kuma jirgi yana tafe yana bin bayan waɗannan dakarun sojojin, domin duk yankin da waɗannan jajirtaccen sojojin suka shiga sai sun samu gagarumar nasara, inda suke samun nasarar tattara dukkanin wasu kayayyaki wanda 'yan ta'adda suke amfani da shi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, sojojin da na ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen AES suna shiga lungu da saƙo, kuma sun fito da manya-manyan kayayyakin yaƙi irin na zamani. Kamar yadda kuke gani, wayannan kayayyaki an yi tafiya da su ne tare da bincika duk inda wasu 'yan ta'adda suke ɓuya a cikin ƙasar Mali, inda wannan gagarumin aiki wanda sojojin suka gudanar a ranar jiya ya kai su ga samun gagarumin nasara wadda ana tunanin ma ba su taɓa samun irin ta ba, kuma sun yi nasarar cafke ɗumbin 'yan ta'adda. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne jerin 'yan ta'addar da suka yi nasarar kamawa, daga ciki har da ma mata a ciki. Sojojin kuma sun yi alƙawarin cewa za su ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka duk bayan wasu lokuta domin samun gagarumar nasara. Babban wani salo da sojojin suka gano cewa wayannan 'yan ta'adda da an rufe musu hanyar da suke samun essence, to za a riƙa tarda su a wasu wurare, domin daman da motuna ne suke gudu. Kuma yanzu ƙasar Mali ta ɗauki wani tsatsauran mataki ga yadda ake fitar da mai, domin idan aka ce za a dakatar da fitar da mai, wannan ne zai kai ga samun gagarumar nasara wadda zai riƙa ba da dama ana tar da 'yan ta'adda ba tare da sun gudu ba. Yanzu mafi yawanci 'yan ta'adda rashin mai yake sa su suna ajiye motunansu suna shiga wasu wurare da ƙafa. Wannan al'amarin ne ya ba dakarun sojojin damar wata fita wadda aka shirya ta fita, an ɗauko manya-manyan kayayyaki irin na zamani kamar yadda kuke gani, kuma an tada jirgin sama na ƙasar Mali inda ya yawo a wasu sansanoni yake shaida ma sojojin ƙasar da su yi wannan yankin za su iya tarda 'yan ta'adda. Kuma bayan an gudanar da wannan al'amarin an samu nasara wadda ake buƙata, inda an kama ɗumbin 'yan ta'adda tare da kayayyakinsu tare da motunan da suke gudanar da ayyukansu a cikin wannan yankin. Dangane da haka ne al'umma suka ji daɗin irin wannan aiki da aka ci gaba da gudanarwa a ƙasar ta Mali. Kar da ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinku ta Nijar Labari TV. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shahararren shirin nan wanda tsohon ɗan jaridar ƙasar Nijar Muhammad Ataka yake gabatarwa a duk mako. Shiri wanda aka mataken To Kaji. A cikin wannan shirin Muhammad Ataka a yau ya mai da hankali dangane da maganar da shugaban ƙasa ya General Abdurrahman Tchiani a zuwan si jihar Tillaberi, inda yake cewa da a ce duk ɗan ƙasar Nijar zai ba da dala 20 a wata, za a tara miliyoyin kuɗaɗe domin sayan kayayyakin aiki wanda za a gudanar da yaƙi da ta'addanci a cikin jamhuriyar Nijar. Malam Muhammad Ataka ya yi fashin baki dangane da wannan magana ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Bar dai kan cika ku da ɗumi, mu je mu saurari wannan jawabi na Muhammad Ataka a cikin shirin shi mai suna To Kaji. Sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo.
Zan dawo a wannan ranar har ila yau bisa kan wannan kira da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées Abdurrahman Tchiani ya yi a lokacin da ya kai ziyara a jihar Tillaberi. Wannan kira na dala 20 kwal. Wannan kiran wanda na yi maganarsa a ranar Subdu, idan kuna tuni, a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Allah saka da alheri. Kiran shugaban ƙasa ya je inda ba ma tsammani.
Ya shiga kunnen waɗanda ba ma tsammanin za su fahimta da abin da shugaban ƙasar mu ya faɗi. Wannan kira da shugaban ƙasa ya yi, abin da ya sa na dawo bisa kansa a yau, to kaji. Ba wani abu ba ne illa in gode ma 'yan Nijar, in jinjina ma 'yan Nijar waɗanda suka yi Allah wadde da waɗanda suka nan suka shafa kashin kaji ga abin da shugaban ƙasarmu ya faɗi. In jinjina hannu ga dukkan 'yan Nijar waɗanda a yau suka fito a cikin yaren gizo, réseaux sociaux, suka yi Allah wadde ga duk wanda ya ɓata maganar shugaban ƙasarmu bisa kan ƙwallo dala 20. Ranar Subdu na samu ku sautin mutane wanda suka zo suka zuba abin da suka iya zubawa bisa kan wannan kira da bawan Allah ya yi. To kashi, abin da ya sa na komo a yau shi ne kuma fadakar da al'umma. In tuna muku cewa a cikin wannan makon da aka yi wannan kiran, bayan ranar Subdu na yi wannan magana, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya a cikin tattaunawa da yake da ƙungiyoyi daban-daban ya yi kiran wannan ƙungiyar, wato asusun nan na gidauniyar ƙasa, ya yi kiransu a fadarsa, inda ya tambaye su ina aka kwana shekara 2 a yau da 'yan Nijar suke zuba kuɗi. Waton president kin wannan gidauniyar ita ce Jarmakwai, ta ba da amsa. Mambobi sun ba da amsa ga shugaban ƙasa. To kaji, sun ba shugaban ƙasa raskwana a tsawon shekarar nan biyu. Abin da muka samu ga inda aka sa, ga inda aka sa. Kafin su fito daga fadar shugaban ƙasa, na fi da shakka ya ja kunnensu, ya ja kunnen wannan kwamitin mai kula da tarbacen kuɗin da kuke zubawa na gidauniya. Abdurrahman Tchiani ya ce musu ga inda nike so kusa, ga inda nike so kusa, ga inda nike so kusa. Ya ba su direction. Ta hoto ta yi magana, ta ce za a sake kuduri a faɗi kuma ga inda kuɗin na za a sa, musamman bisa kan al'amarin tsaron ƙasa, bisa kan sayan makamai da sauransu. Ta faɗi, ba ni na faɗi ba. Allah saka muku da alheri 'yan Nijar. Duk abin da za mu faɗi bisa gare ku, wani lokacin mu 'yan gwagwarmaya, to kaji, mukan huto mu zarge ku, mukan huto mu zargi ɗan Nijar. C'est tout à fait normal. Wani lokaci ka zargi ɗan uwanka saboda ya tashi da kwana, ko kuma ka gaya masa magana saboda ya tashi da kwana. Haka Allah ya yi duniya. Kulliyomin mukan ɗauki example Burkina Faso, Burkina Faso, Burkina Faso, yes, okay, that's alright. Amma ni Muhammad Ataka na hudda shakka ɗan Burkina bai hini son ƙasar Nijar ba. Amin, bai hini son ƙasa ta ba. Ɗan Burkina na son Burkina, amma ni ina son ƙasa ta kuma Nijar. Kuma na hudda shakka ba ni kaɗai ba ne ke wannan magana. Na hudda shakka kuma ba ni kaɗai ba ne Muhammad Ataka ke cewa ina ƙamnar Nijar fiye da yadda ɗan Burkina ke ƙamnar Burkina. C'est vrai. Wani lokaci gaskiya ne, saboda mu tada ku da kwana, saboda mu sa kishi a cikin zuciyarku, mukan ɗauko muku misalin wata ƙasa, mukan ɗauko muku misalin wasu ƙasashe. To kaji. Amma je suis fier d'être Nigérien. Je suis fier de mes frères nigériens. Ina farin cikin zama ɗan Nijar. Ina farin cikin kuma abin da 'yan uwana 'yan Nijar ke ma ƙasata. Mai zagi ya zagi, jama'a, ba a samun 100% al'amarin duniya.
Ba za a ce ba kowane ne zai yaba, ba ta yiwuwa. Mu amince da masu zagi, mu amince da cewa Cani ya ce kaza, ya ce kaza, dala 20 ta yi kaza. Ba komi. Muna da 'yan Nijar da ke zamne a ƙasashen waje, musamman a ƙasar Burkina Faso, wadda kullum mu muka yi magana mu ɗauko example Burkina Faso. Ba laifi ba ne wani lokaci mu ɗauko muku saboda mu tada ku da kwana, wai ba dan kun kasa ba ne, ba kuma wai dan 'yan Burkina sun himu ba ne, ba su himu da komi ba. Amma ya kamata ne wani lokaci mu dinga tada kanmu da kwana. Wannan bawan Allah da zan sa muku sautinsa, ɗan Nijar ne da ke raye a ƙasar Burkina Faso, kuma a yau duk dokar da ta faɗa ma ɗan ƙasar Burkina Faso ta faɗa mishi. Shi ne a lokacin da ya ji labari wai a Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi kiran 'yan Nijar mu ba da dala 20, sai muka tashi muna kucece-kucece. Wannan bawan Allah ya huto ce mana dan Allah mai haƙuri, mu bar bashi kunya, shi Burkina Faso yake raye, yana raye a ƙasar Burkina Faso, ga abin da yake yi a ƙasar Burkina Faso. Menene wannan al'amari? Zan sa muku shi ku ji kaɗan. Ɗan ƙasar mu ne da ke raye a Burkina Faso, kuma ya amince da duk abin da Burkina Faso ta aza masa saboda a ceci ƙasar Burkina Faso, saboda a samo 'yancin ƙasar Burkina Faso. Ɗan Nijar ne fa, ba ɗan Burkina ba ne ba, Nigerian ne.
Ina ma kowa fata alheri 'yan Nijar waɗanda a ƙasashen duniya, ko Amurka kake ko Faransa kake ko wace ƙasa kake ta duniya, da waɗanda a cikin Nijar, kowa ina mishi fata alheri. Na ji wani gidan rediyo na Deutsche Welle ko wace tambada ce, akwai wani ana ce mai Gazali Abdu Tasawa Nyame. Wannan ya kamata a yi a ritin ne a tsaida shi. Don wannan ba mutum ne wanda ya kamata a bashi rahoto ba, saboda ya daɗe yana cin amanar Nijar.
Gaskiya.
Ya daɗe yana cin amanar Nijar. Kuma wannan laifi na gwamnatinmu na gwamnatinmu mai albarka shi da laifi. Saboda ire-iren waɗanga ɓarteyi matsinan na waɗanda ba su san ciwon kanunsu ba, wallahi ba a barin suna aikin jarida saboda maciya amana ne.
Gaskiya.
Ni na nan a Wagadugu, duka abin da ka faruwa a wannan Burkina ina gani, kuma tare da ni ake yi. Duk makaman da ake kawowa nan, mu da a cikin nan Burkina nan da kuɗin mu ake waɗannan abubuwa, kuma mu 'yan Nijar na.
To ku dai ji
Duk inda ka sa unité ko na dala 100 sai an cire maka dala 5.
A ƙasar Burkina.
Duk unitan da ka sa ga ini, in ka sa so 10 sai an cire maka dala 5 da gida 10, dala 50 in ka sa so 10. Amma ranmu bai ɓaci ba saboda muna jin daɗi.
Mu Nijar dala 2 ake cewa, amma abin ya zamo cece ku ce.
Ka diba abin da Ibrahim Traore yake yi. Na ga wasu 'yan Nijar matsiyata waɗanda ba su san ciwon kansu ba, wasu na tagwadi Ibrahim Traore yana aiki. Wallahi duk aikin da kun ga shi na yi, talakawa na gari ne.
Ku dai shi da kunnuwanku.
Talakawa ga wannan ƙoƙari. Akwai waɗanda ke sawa jika 10 duk wata, kowa ya sa jika 10 10. Akwai masu ɗari jika jika, akwai masu ɗari ɗari, amma ba wani ɗan Burkina wanda ya taɓa takowa da zo shi ci ga abin da muke yi. Babu shi. Akwai waɗanda sun ka ɗauki kuɗi miliyoyi sun ka ba Ibrahim Traore ya ƙara a soyo makamai domin a tsare ƙasa, saboda me kaji ake kira su, ake kira 'yan kishin ƙasa.
Kuna da
Ba mu ɗan Nijar ba, da yake matsiyata cikin mu sun yawa. Yanzu gidan rediyon gashi na dubu ko mina na wacce wanga ta sa wanga da gani dala 20 ne ba tani, kuma bai ce a ba da ba. Ya ce in kowane ɗan Nijar zai ba da dala 20. Ga sunan sun tura su suna magana.
Sun canza maganar.
Dala 20 na fa an ka ce ga wata ka basuwa. Inda ma za a ce cilasta ma a ce ka basuwa. Haka ta kai magana wai ga petro nan, ga iraniyon nan, ga minana. Ka ji wai matsiyaci ɗan Nijar, wai wanda ke son wai Nijar shi ji daɗi cikin Nijar.
Wallahi ba masoya Nijar ba ne masu faɗa.
Shi ke magana. Na rance hadda Allah, na rance hadda Allah da ya halicce mu, idan an ci duk wata mu zuba jika 5 domin a gyara mana Nijar, wallahi mun zuba, a shirye muke. Mene ne an kai dala 20? Yau Burkina ga wallahi irin ci gaban da ta samu akan haɗin kai, kuma waƙa haɗin kan nan har da shi gwamnati, saboda gwamnati bai sarakan matalakawa hanya su yi abin da sun gara ma ba, kamar yadda mu ɗan Nijar an ka saka muna hanya bartayi cikin mu sun ka samu dama wannan suna zagin gwamnati. Wai an mutu ya kafe hoton shugaban ƙasar mai albarka, wai shi zage shi, ko kuwa shi hoto da shi, shi haɗa hannu da shi.
To ku dai
Akwai wani yaro Kudivar, kudibi yaron nan da kyau yadda yake cin mutuncin shugaban ƙasar mu yake, yana ɗauka fotuna ne yana gamawa da hannu ne shina yi. Wallahi jama'a musulmi, mu 'yan Nijar mu tashi mu tsaye mu yi magana, kuma gwamnati ya ɗauki mataki ya sa doka irin nan Burkina. Nan da muke Burkina ina da layi biyu, ina da Airtel, Orange, ina da Telmob. Babu wanda ban yi foton kofin kin karti identité kita ba ni basuwa. Yau in zan kira, in kira zan yi, an san kowa ne zan kira. Amma Nijar fa yau in ka shiga ya mai kai, wallahi na yi wata tafiya da Marabil an sai sami layi Marabil, cikin Marabil an sai sami layi mai sai so ya shigo cikin kar gashi yana yi, kuma wallahi bai yi jika yake sai da ya sai da shi, ya sai da min shi. Wallahi nisa shi, wallahi rezo bai hayo ba. Sai ni zo cikin Yamai, ga ni ga Doso nan, wani dan kawai da mun ka tsaya nan na samu layi nisa.
To kashi wannan bawan Allah, kun ji da ya fara ne bisa kan wani rahoto da ya shi bisa wata tasha ta Turai wadda ake cema Deutsche Welle. Ai kun santa ko? Ko DW A. Kullu na yi magana ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba bisa kan 'yan uwanmu 'yan jarida waɗanda suke ma kafofin labarai na ƙasashen waje wakilci a ƙasarmu. Kullu sukan ɗauki rahoto mai gyara ma bature turawa ransu. Kun ji wannan bawan Allah Burkina yake. Ya ce wai ya ji wani ɗan rahoto wanda ake ce ma Gazali Abdou Tasawa, ɗan uwana ne, ba na so ina takura ma 'yan uwana 'yan jaridu waɗanda suke wakiltar jaridun ƙasashen waje a Nijar, ba na so, ba na so. Amma a yau muna cikin tafiya wadda muke kira da harshen Turanci Refondation de la République du Niger. Ko kai wakili ne na ƙasar waje, kana wakilcin wata rediyo France 24, RFI ko Deutsche Welle a Niger, ka dinga tunawa da jamhuriyar Niger. Abinda wannan abokan nawa suke yi 'yan jaridu, wato shi ne horon ɗan jarida ya cancanta ya yi, ko ba gaskiya ba? To kaji, ka ɗauki ra'ayin wannan, ka ɗauki ra'ayin wannan. Amma Ibrahim Traore a kwanaki ya yi magana ya ja hankalin dukkan 'yan jaridu na ƙasar Burkina Faso. Ya ce ka yi zaɓe, ko ka zaɓi ƙasarka ko ka zaɓi ƙasar da kake ma aiki. Ba ta yiwuwa ka zama ɗan jarida ka tashi kana ba da rahoto wanda zai faranta ma bature rai. Ya ce akwai zaɓe a Burkina Faso, ya ɗauki matakin haka. A Nijar ba mu ɗauki wannan matakin ba. Amma a yau duk abin da za mu yi, mu yi gudu. Mun sani idan muka aika rahoto a Deutsche Welle, muka ɗauko ra'ayin 'yan Nijar wanda suka ce a Cani muke so, Cani muke so, sai a ce mana a'a, ku ɗauko waɗancan wanda za su zagin Cani. Haka ne al'amarin su. Idan ba haka ba, Gazali Abdou Tasawa da sauran 'yan uwana abokan aiki masu rahoto ba a biyan su. Dole ne sai sun je sun tuntubi sandika, sai sun je sun tuntubi 'yan adawa, 'yan siyasa, a zagi Cani, a zagi abin da wannan ake, a ce gashi ayyau kuɗi Nijar ana samun kuɗi, ina kuɗin man fetur, ina kuɗin uranium. Haka ne, dole ne in ba su haka ba, ba za a biyan su ba. Idan kana ƙamnar ƙasarka, menene kafofin watsa labaran ƙasar waje za su baka? Ka tashi ka yi magana saboda ana sauraron ka. Ka yi magana da za ka jawo hankali, ka ceci ƙasarka, ka sa ƙasarka gaba. Magana gada nike, ina kira ne ga dukkan 'yan uwana wakilan kafofin watsa labarai da ƙasashen waje da ke Nijar. Idan Abdurrahman Tchiani bai huto bai ce a yau Nijar muna cikin revolution, ya cancanta ne ku gane cewar a yau ƙasar mu bai cancanta ba ku tashi don kuka yi rahoto a Yamai. A mun tafi mun tantabi sandika kaza, sandika kaza sun ce abin da gwamnati yayi bai daidai ba ne, abin da Cani yayi ba haka ba ne, ya.